Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya daga wannan kafa ta Nurul Haq News, inda za ku ji yau 25 ga watan Mayu shekara ta 2025 daga nan dai Nurul Haq. Za ku ji kyawawan rahotanni na haƙiƙa, inda kwamandan sojojin ƙasar Iran ya fitar da wata sanarwa ta musamman cewa a yanzu rundunar sojojinsu ta ƙasa ta samar da wasu gagaruman na'urori da za su iya maganin ƙananan motoci da ake kira MAB. Wannan sun yi nasara biyo bayan haziƙanci da suka dage wajen ƙirƙirar na'urori daban-daban na yaƙi da abokanan gaba. Inda za ku ji Pakistan da ita ƙasar Iran suke aiki tare domin haɓaka ci gaban yankin su baki ɗaya. Biyo bayan tattaunawa da ya gudana tsakanin 'yan majalisun guda biyu na ƙasar Pakistan da kuma na ƙasar Iran. Har ila yau dai za ku ji inda ƙasar Uganda ta ɗage haɗin gwiwa na soji tsakaninta da Germany, biyo bayan foreign minister na ƙasar Germany ya shiga tsarin siyasar ƙasar Uganda. Wannan shine dalilin da ya sa Uganda ta ɗage wannan yarjejeniyar ta ƙawance na soja tsakanin ƙasashen guda biyu. Daga nan Nurul Haq News, Mr. Man.